Ji kamfanin jirgin saman Max Air ya yi saukar gaggawa a nan birnin Kano. Mutane da yawa ne suka makale a baraguzan wasu benaye biyu da suka ruguje a can jihar Lagos. Ƙungiyar masu hulɗa da kamfanonin sadarwa ta ƙasa ta maka a gaban kotu bisa ƙarin harajin kashi 50% da kamfanin sadarwa suka yi. A ƙetare kuma, Trump ya yi tayin naira biliyan wato kokwatan albashin watanni ga ma'aikatan da suka amince su ajiye aiki. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkan da kasancewa da ke. Barka da asuba na yau Laraba 29 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 29 ga watan Janairun 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Wani jirgin sama na Max Air mai lamba 5 MNBD ya yi saukar gaggawa ranar Talata a filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Jirgin mai ɗauke da fasinjoji 53 da ma'aikatansa guda shida sun zo ne daga jihar Lagos a lokacin da lamarin ya faru. Wakilin jaridar Smith Base wanda daga ke daga cikin fasinjojin ya rawaito cewa lamarin ya faru ne bayan da tayar gaban jirgin ta fashe tare da kamawa da wuta da misalin ƙarfe 10:19 na dare. Ya ce sai da suka sauka daga jirgin ta ƙofar fitar gaggawa, inda ya kara da cewa a lokacin da suke fitowa daga cikin jirgin tuni jami'an kashe gobara suka fesa wa jirgin ruwa domin kashe wutar. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin a filin jirgin saman, manajan kamfanin Max Air a nan Kano, Malam Bello Malan, ya ce an kwashe dukkanin fasinjojin da ma'aikatan jirgin cikin ƙoshin lafiya.
A gefe guda kuma, wani bene mai hawa biyu da ake ginawa ya ruguje a daren jiya Talata a unguwar Ikota da ke a jihar Lagos, inda rahotanni suka ce har yanzu ba tantance adadin mutanen da suka mutu ba. Hotuna da bidiyon da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda jami'an agaji ke ƙoƙarin ceto mutanen da suka makale daga baraguzan ginin da ya ruguje. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta tabbatar da hukumar lamarin, inda jami'an tsare-tsaren ofishin ta na jihar Legas kenan, Ibrahim Farinloye, ya bayyana cewar har yanzu ba a san musabbabin faruwar lamarin ba. Farinloye ya ce akwai yiwuwar wasu mutane da dama sun makale a cikin baraguzan ginin, yayin da ake ci gaba da aikin ceto tare da gudanar da bincike don gano musabbabin rugujewar.
A nan kuma, wani ƙudurin doka da ke neman kafa hukumar tsaro ta jihar Kano ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dokokin jihar Kano a ranar Talata. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Honorable Lawan Usaini, shine ya ɗauki nauyin ƙudurin wanda ya tsallake karatu na biyu a yayin zaman da kakakin majalisar, Honorable Ismail Falgore, jagoranta. Honorable Husaini ya bayyana cewa idan ƙudurin ya zama doka, zai samar da tsaro ga 'yan ƙasa tare da taimakawa 'yan sanda na yau da kullum wajen tabbatar da doka da oda a jihar. Ya kuma ƙara da cewa rundunar za ta sami ikon riƙe makami, kamawa da miƙa waɗanda ake tuhuma ga 'yan sanda domin gurfanar da su gaban kuliya.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da wata sabuwar tashar lantarki mai ƙarfin MVA 15 a garin Maiduguri na jihar Borno, inda ya ce hare-haren da ake kaiwa kan kayayyakin wutar lantarki na baya-bayan nan ya kai intaha. Shatima ya buƙaci hukumomin tsaro da 'yan ƙasa da su yi taka tsantsan wajen kare kayayyakin samar da wutar lantarki na ƙasa domin daƙile taɓarɓarewar wutar lantarki tare da illa ga tattalin arziki. Da yake jawabi a yayin ƙaddamar da aikin a jihar Borno, mataimakin shugaban ƙasar ya ce yawan katsewar wutar lantarki da ake fuskanta a faɗin arewacin Najeriya a ƙarshen shekarar 2024 ya faru ne sakamakon ayyukan barna da 'yan ta'adda ke yi a tashoshin. Yana mai cewa ya zama wajibi al'umma su ba da gudunmawarsu wajen kare kayayyakin samar da lantarkin. Ya ce sabuwar tashar da kamfanin samar da lantarki na yankin Niger Delta NDHPC ya samar na ɗauke da layin km 0.1 da kV 33 da kuma km 5 da kuma kV 11, sai hanyoyin rarraba lantarki mai ƙarfin LT 5 na km da transformer guda uku masu ƙarfin kVA 500.
A nan kuma, shugabannin ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar Yarbawa ta Afenifere sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya saki jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu, da ake tsare da shi.
A sanarwar da ƙungiyar ta fitar bayan kammala wani taron ta a ranar Talata da ta gabata, ta ce mai yiwuwa ba za a sake tabbatar da zaman adalci ga shugaban 'yan awaren ba saboda takaddamar shari'a da yake fuskanta a kotuna daban-daban. Ƙungiyar ta bayyana Kano a matsayin wanda ake tsare sakamakon siyasa, inda ta ce babu hujjar ci gaba da tsare shi ba tare da shari'a ba. Ƙungiyar ta kuma naɗa lauya Dele Farotimi a matsayin sakataren ƙungiyar ta Afenifere na ƙasa.
Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta sake rufe masana'antu sama da 250 da ke samar da magungunan jabu a babbar kasuwar makabarta da ke garin Aba can jihar Abia. Wannan sabon mataki shine na biyu a cikin shekaru 2 da hukumar ta ɗauka, a cewar Darakta Janar ta NAFDAC, Farfesa Mojisola Adeyeye, a wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata. Adeyeye ta bayyana cewa waɗannan masana'antu sun yi amfani da sinadarai masu cutarwa da gurɓataccen ruwa da kuma kwalaban da ake sake safarar su, inda suke samar da kayayyakin jabu da suka haɗar da fitattu irin su Hennessy da Seaman da Coca-Cola da Sprite da Peak Milk da kuma Hollandia Yogurt. Tare da ta ƙara da cewa kenan sama da katan 1,500 na kayayyakin jabu su ne aka lalata wurin, inda aka yi kiyasin kuɗin kayayyakin da aka kama da kuma lalata su ya kai naira biliyan 5.
A cikin labaran na barka da asuba, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dawo birnin tarayya Abuja daga ƙasar Tanzania bayan halartar taron shugabannin ƙasashen Afirka kan makamashi a birnin Dar es Salaam da ke ƙasar ta Tanzania. Jirgin shugaban ƙasar ya sauka a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 4 da minti 40 na daren jiya. Ya samu tarba daga manyan jami'an gwamnati da suka haɗa da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, sai mai bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, da kuma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da dai sauransu. Gwamnatin Tanzania da Tarayyar Afirka da kuma Bankin Raya Afirka har ma da Ƙungiyar Bankin Duniya ne suka shirya taron na kwanaki 2.
Kimanin 'yan Najeriya 3,690 ne hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, wato ta hana fasa ƙauri kenan ta ƙasar Amurka ICE, ta tantance don ta so su daga ƙasar. Najeriya ta kasance ƙasa ta biyu da ke da yawan 'yanci rani a nahiyar Afirka bayan ƙasar Somaliya, wacce ke da mutane 490. Ghana ta riƙe matsayi na uku da bakin haure 3,228 da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ita kuwa Mexico tana da mafi girman adadin bakin haure da suka kai 252,044, bisa ga takardar da Fox News ta samu daga hukumar ICE. Korar dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Donald Trump ke aiwatar da matakin da ya ɗauka na murkushe 'yanci rani a ƙasar. Gwamnatin Amurka ta buƙaci ƙasashen da su amince da mayar da 'yan ƙasar su ta asali.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji kai tsaye ta shafukanmu na Facebook da WhatsApp. Kana mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a jiya Talata a ƙasashen Nijar da Burkina Faso domin nuna goyon bayan su ga ficewar ƙasashen su daga ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wanda ya fara aiki a yau. Ƙasashen uku da ke ƙarƙashin jagorancin mulkin soja sun sanar da ECOWAS shirinsu na ficewa cikin gaggawa a watan Janairun 2024, tare da yin la'akari da yadda ƙungiyar ke dogaro da Faransa. Paris ta zama makiyar bai ɗaya na gwamnatocin ƙasashen uku, wanda a yanzu ke goyon bayan kawancen da ƙasashe irin su Rasha da Turkiya da kuma Iran. ECOWAS zai ta buƙaci sanarwar shekara guda kafin ficewa daga cikinta.
To a wani labarin kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya yi tayin biyan haƙƙoƙin aiki ga dukkanin ma'aikatan gwamnati da ba sa son komawa aiki a gwamnatinsa, wani babban mataki da aka tsara don farfaɗo da ƙarfin gwamnatin Amurka. A cikin wata saƙon imel kenan da aka aika ga miliyoyin ma'aikata a ranar Talata, gwamnatinsa ta shaida wa ma'aikatan cewa dole ne su yanke shawara nan da 6 ga Fabrairu ko suna son su kasance cikin waɗanda za su yi murabus ɗin. Idan har suka amince su bar ayyukansu zuwa wannan rana, saƙon ya ce za su karɓi albashinsu na kusan watanni 8 a matsayin kuɗin sallama. Gwamnatin Trump ta tsammanin kusan kashi 10 cikin 100 da ma'aikata za su karɓi tayin kenan, ko kuma kusan ma'aikata 200,000 daga ma'aikata miliyan 2 da gwamnatin tarayya ta ɗauka aiki.
محمد مفتاح الفتوحة سيدي.
Alhaji Sunusi Aminu Dawaki na farin cikin gayyatar masoya manzon Allah zuwa gagarumin maulidin fiyayyen halitta wanda za a yi a ranar Lahadi 2 ga watan 2 shekara ta 2025, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijira, da misalin ƙarfe 7 na yamma zuwa wayewar gari. Za a yi maulidin ne a layin gidan Alhaji Aminu Dawaki da ke Dawakin Kudu, Ƙofar Yamma. Malamai masu jawabi: Sharu Mustapha Jos da Sayyadi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma Sidi Ma'aruf, sai kuma sha'irai wanda za su gabatar da yabo: Abubakar Sha'iri Sharaɗa, Halifa Sunusi Yaranya, Rabilu Jos, Abdullahi Sirrin Fatahi, Abba Jinjina, Bashir Dandago, sai kuma Sharif Hassanu Rabi'u Usman Baba. Masu gayyata: iyalan Alhaji Aminu Dawaki. Allah ya bada ikon halarta, amin.
لذكر الذي قد طاب بدء.
Arewa Radio.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga dole mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio. Ra'ayi.
Abokina, kar dai ka ce min har ka jiyo daga Lagos ɗin.
Tun daren jiya, ai mota yanzu alhamdulillahi komai zamzam.
Ko dai ka canza mata inji ne?
Ai tun da ka sanar da ni juye da man juye na Totarin Oil, motata ta dawo ragal, inji ya shiru, babu sauran rikici.
Ni kaina fa tun da na fara yin juye da shi, duk nauyin kaya zan hau kowanne irin hawa da tirela ta. Man juye na Totorin Oil shine jagaba a dukkan man juye ga masu manyan motocin trailer irina da masu tifa da motocin construction company.
Wani abin sha'awar ma yadda yake da ƙarko, yana daɗewa bai yi baki ba kuma baya tsinkewa.
Ku yi amfani da man juye na Totorin Oil domin yana da ƙarko, kyau da inganci, yana kuma cire dukkanin dattin cikin inji da saita inji, motar ku ta daina zafi ko rikicin inji.
Ni kwa na ga zahiri domin na gwada ya yi min aiki.
Babban depot ɗinsu yana nan a gini mai lamba 120 Ɗan Ladi na CD ta hanyar tahowa daga Ɗoron na Abba a birnin Kanon Dabo. Za kuma a iya tuntuɓar su a kan lamba 08067957575 ko 08033395299 ko 09024444241.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Ƙungiyar masu hulɗa da kamfanonin sadarwa ta ƙasa ta bayyana aniyarta na fara shari'a da hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasa NCC a yau Laraba, bisa gazawar da hukumar NCC ta yi wajen magance buƙatar ta na rage harajin kashi 50 cikin 100 zuwa kashi 10 cikin 100. Ƙungiyar ta Natcoms ta yi kirarin cewa ƙarin da aka yi yana daɗa taɓarɓarewa yanayin tattalin arzikin Najeriya tare da shafar gidajen masu ƙaramin ƙarfi da na ƙananan 'yan kasuwa waɗanda ke fafutukar shawo kan hauhawar farashin kayayyaki da kuma yanayin tattalin arziki. A ranar Juma'a ta gabata ne ƙungiyar, wacce ke wakiltar 'yan Najeriya miliyan 157 da ke dogaro da hanyoyin sadarwa masu sauƙi da rahusa, a ranar Juma'a ta fara tattaunawa inda ta buƙaci hukumar NCC ta sake duba matsayinta cikin kwanaki 3 na aiki. Amma a gefe guda kuma hukumar ta NCC ta gaza yin abin da ƙungiyar ta buƙata, inda shugaban Natcoms Adeolu Ogunbanjo ya shaida manema labarai a daren jiya cewa rashin amsa buƙatar da NCC ta yi ne isa aka fara shari'ar.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, jan katin da aka baiwa dan wasa Myles Lewis-Skelly, ɗan asalin wato na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan, wanda yake tsaron mata baya, wanda ya nuna da cewa an bashi dakatarwa har ta wasanni 3, an nuna cewa an janye jan katin. Yanzu haka dai mai tsaron wato yanzu haka dai mai horaswar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din Mikel Arteta ya nuna farin cikin sa kan wannan mataki da aka sake ɗauka na janye jan katin.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 29 ga watan Janairun shekarar 1895 ne Sarki Frederick William Koko ya jagoranci kai hari kan kwatar kamfanin Royal Niger da ke Akassa. Sarki Koko ya kasance basarakin Afirka mai mulkin masarautar Nimbe, wanda aka sani da Nimbe Brass, a yankin Niger Delta, wanda a yanzu yake yanki ne da ke kudancin Najeriya.
To iyakacin abin da ya samu kenan a cikin labaran Barka da Asubar, sai dai kafin mu sallama ga Binta da tishin kanunsu.
Sun da farko an ji cewar kamfanin jirgin saman Max Air ya yi saukar gaggawa a nan Kano. Mutane da yawa ne suka makale a baraguzan wasu benaye biyu da suka ruguje a jihar Legas. Ƙungiyar masu hulɗa da kamfanonin sadarwa ta ƙasa ta maka hukumar NCC gaban kotu bisa ƙarin harajin kashi 50 cikin 100 na kamfanonin sadarwa suka yi. Daga ƙetare kuwa, shugaba Donald Trump ya yi tayin biyan albashin watanni 8 ga ma'aikatan da suka amince da ajiye aiki.
Kukan mutuwa baya dawo da matacce, kukan mutuwa baya dawo da matacce, karin maganar kenan wannan rana ta Laraba. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran tsaf kamar yadda aka ji, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.